Kishin kishin ɗin juyin mulki a Najeriya, shin meye gaskiyar magana? Ku biyo mu domin jin gaskiyar batu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoto dangane da batun juyin mulkin da ake ikirarin za a yi a Najeriya, wanda yanzu haka lamarin ya fara keta hazo. Hakan ya biyo bayan wata gidan jaridar da suka wallafa hakan akan ana nan za a yi juyin mulki a Najeriya domin irin wahalhalun da ake sha a ƙasar ta Najeriya. Inda bayan jin kiraye-kirayen hakan, tuni gidan jaridar DW Hausa suka samu zantawa da babban kwamandan sojoji domin jin gaskiyar magana akan abin da ke faruwa. Ku dai saurari jawabin nasa daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Brigadier, kun fitar da sanarwa da safiyar Litinin ɗin nan, me sanarwar nan taku ta kunsa ne?
To, muna magana, ana magana a jiya ne muka ga wani rahoto a wata jarida da ke yanar gizo wadda ba ni masu ya faɗi sunanta. So, suna maganin cewa sun ga alamun kaman an zuba sojoji a cikin Abuja, suna ganin cewa kaman akwai maganan juyin mulki, sannan kuma shugaban ƙasa da chief of staff nashi sun yi meeting da commander na ƙasa da sauransu, wanda wannan abubuwan ba gaskiya ba ne. Muna ganin sun yi ne don kawai su kawo rudani a ƙasar nan da kuma cikin Abuja. Shi da muka ya kamata mu fito mu yi 'yan Najeriya bayani cewa wannan abu ba gaskiya ba ne, so da su kwantar da hankali.
Ba ku tunanin cewa ita wannan jarida ta samu wani bayani ta wani waje, ganin cewa akwai bayanai daban-daban a wannan hali da ake ciki?
Tun akwai wani bayani, ai mu za mu sani, mu kuma za mu fito mu yi wannan bayanin. Ba wani bayani. Wannan runduna da suke magana ta tsaron shugaban ƙasa, runduna ce an kafa ta tun zamanin Sir Abubakar Tafawa Balewa yana prime minister. Wannan rundunar take. Ita dama aikinta shine ta yi tsaron fada shugaban ƙasa da kuma Abuja da kewayenta, ko kuma in ce birnin tarayya. Lokacin suna Lagos, aikin da suke yi kenan. Lokacin da aka da Abuja kuma, lokacin Janar Babangida, aikinsu ya ci gaba. So ko da yaushe za a ga suna on high alert, ban san.
Wato kana nihin shirin ko ta kwana kenan?
Cikin shiri, cikin ko ta kwana ko da yaushe. Bar mutane kila ba su lura ba ne saboda suna ganin ana zaune lahiya ba. Yanzu ka san akwai ɗan zaman ɗarɗar Abuja, cewa akwai ɗan matsalolin tsaro su sassa na Abuja. So yanzu suka ɗan ga sojoji na shawagi, sai haka an fara kuma wasu surutai, wanda muna ganin kila ma wannan surutan da ake yi ana yin su ne domin cimma wata manufa.
Amma wasu na cewa kamar saboda halin tsadar rayuwa da ake ciki a halin yanzu, musamman da kuma waɗansu kalamai da ake a shafukan sada zumunta na cewa watakila ko da shi wannan juyin mulkin zai faru, wasu za su so haka, duk da dai ana cewa ba a son wannan juyin mulki.
To wannan ai soja ba su shigo cikin wannan magana ba. Kamar idan muka sha faɗi, shi shugaban rundunonin sojan Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, a koda yaushe yana bayani cewa rundunonin sojan Najeriya a yau kowa ya da cewa mulkin demokaradiyya shine mulki mafi alfanu ga Najeriya. Duk wani abu wanda za a canza, duk wata hanya da za a canza gwamnati wadda ba yadda tsarin mulki ya yadda da shi ba, rundunonin sojojin Najeriya za su tabbatar cewa wannan abun bai faru ba, kuma za su kare kundin tsarin mulki na Najeriya, shine na shekarar 1999 ko 1999 Constitution as amended. So kullum yana wannan magana. Saboda wannan maganganu ne na ra'ayi ne na mutane, wani lokaci ne na siyasa, baka hana mutane su magana da suka ga dama. Amma mu dai namu matsayi shine mulkin demokaradiyya shine mulki mai fa'ida gare mu 'yan Najeriya. Wasu kurakurai da aka samu, muna da yakinin cewa za a gyara. Kuma kowanne ƙasashen kamar America, ita kanta ta shiga cikin kahin ta kai inda take yanzu kusan shekara 200 da suka wuce, sun ta samun kurakurai, tuntuɓe here and there, amma daga baya kaga an gyara kuma har sun zama abin koyi a duniyar nan.
Kenan a cikin hedikwatar tsaro ta Najeriya, rundunar ku da ta ƙunshi sojojin sama da na ruwa da na ƙasa, ba a ma magana wani juyin mulki kenan kamar yadda waɗansu ke yaɗawa?
Shi ne nake gaya maka, shugabanmu Janar Christopher Musa ai shi ne shugaban duka, da na saman da na ruwa da na ƙasa. Ya hito ya yi bayani. To bayanin wa kuma za ka ɗauka in ba nashi ba? Shi ne shugabanmu, ya riga ya nuna cewa muna da biyayya ga mulki na demokaradiyya, kuma mun yarda cewa shi ne mulki mafi fa'ida a Najeriya, kuma za mu fito mu kare kundin mulki na Najeriya. Kuma wani bayani za a yi?
Ku a ganin ku, me yasa wannan jita-jita ta juyin mulki take ta ci gaba da karaɗewa? Mutane na yaɗa cewa za a yi, ku kuma sojoji kuna cewa sam babu ma wani abu mai kama da haka.
To wallah waɗanda ka ji daga gare su, maybe su za ka tambaye. Su za su tambaye, su za ka tambaye, su za su yi maka bayani. Mu dai position ɗinmu mun gaya muku, mun gaya mu duniya ga position ɗinmu. Amma in wani can yana ce yana maganganun shi, kaga ba mu da takunkumin da za mu iya samu shi. Amma dai kamar wannan jarida ta ce wannan maganan, insha Allah za mu ɗauki mataki kanta, kuma matakin nan mun yi buƙaci sauran hukumomi na tsaro su bincike su, su kira su, su musu bayani idan suka samu wannan labari, sannan kuma a ɗauki mataki na shari'a kansu.
Dama watakila abin da waɗansu za su so sani shine wani irin mataki za ku ɗauka don kada sojoji su je su yi wani hukunci da kuma za a iya cewa wannan hukuncin da kila suka ɗauka ya zarce kima.
Ha, ai ba dole ba ne mu za mu ɗauki matakin da kanmu. Akwai hukumomi na gwamnati ka kamar DSS suna nan, wanda ya kamata ma aikin su ya shigo, suna iya kiran su su bincike su. Sannan kuma akwai ma'aikata ta tsaro, ma'aikata ta tsaro, Ministry of Defense, ko kuma ma'aikatar shari'a, suna iya kai su kotu su fito su yi bayani ga wa suka ji cewa sojoji za su yi mulki a Najeriya. Su fito su yi bayani in suna da hujja.
Bayan ku fitar da wannan sanarwa, me kuke son 'yan Najeriya su sani game da wannan batu?
Su kwantar da hankalinsu. Mulkin demokaradiyya yana nan daram dam dam. Insha Allah ba wani abin da zai faru.
Brigadier General Tukur Gusau, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya, DCL Hausa na godiya da lokacin da ka ba da.
To ni ma na gode.
To kun dai ji batun gaskiya, babu wani zancen juyin mulki a Najeriya, kuma za su hukunta gidan jaridar da suka wallafa wannan labarin ƙaryar. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.